Ughwiyannahum ajma'ina. Yace wallahi sai na ɓadda mutanen duniya baki ɗaya. Sai ya togace ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai dai bayinka waɗanda suka zan su ne masu saɓe, wato masu kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, babu wani abu wadda ya shafi shubuha a cikin lamuransu, ballantana kuma sabon Allah ƙarara. To waɗannan su ne waɗanda za su tsira. Qala fa bi'izzatika la'ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Allah ta'ala sai ya ce fal haqqa wal haqqu aqul, ina rantsuwa gaskiya, zancen gaskiya nake gaya maka, la'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'ina. Yace wallahi sai na cika wutar jahannama da kai da waɗanda suka bi ka gaba ɗaya. To wannan alkawali ne na Allah Maɗaukakin sarki. Shedan tunda ya san cewa Allah ya la'ance shi, sannan kuma ya kore shi daga rahamarsa, to anan kuma ba zai ƙyale ka ba. Ɗan adam shine dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki ya wa shedan haka, domin ya umurce shi ya rusuna wa ɗan adam, sannan shi sai ya ƙi. Dalilin wannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa haka. To yana nan tare da kai, duk wani aikin alheri sai ya nemi ɓatawa. An tambayi Abdullahi ɗan Abbasin, Allah ya ƙara masa yarda, aka ce yabna Abbas, me yasa ne Yahudawa idan suna sallah suna cikin natsuwa, za ka gansu tare da natsuwa, babu wani tunani ko kuma ɓata sallah ko rafkano a cikin sallarsu? Ba Yahude ya san abin da ya faɗa farkon sallarsa, ya san abin da ya faɗa har zuwa ƙarshe. Amma musulmi idan ya tsaya raka'a biyu zai yi sallar asubahi, sai ya samu rafkanuwa wani lokacin. Ko kuma idan ya zo ya tsaya zai yi sallah, kafin nan ya sallame sai ya kasa fahimtar me ya karanta a raka'ar farko, me ya karanta a raka'a ta biyu. Irin wannan yana faruwa. Za ka tsaya kana ta tunani menene, wane sura na karanta a raka'ar farko, wani sura na karanta a raka'a ta biyu. Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu yake cewa amsa akan wannan tambayar ita ce, su Yahudawa dama can abin da suke yi shirme ne, ɓataccen abu suke yi, da su yi da kar su yi duka ɗaya, domin ba yi da me aikin baban giwa ne, ba su da lada, ba a ce da su su aikata wannan ba suke yi. Saboda haka shaidan ya riga ya ci nasara a kansu. Sannan kai kuma musulmi, kai ne wadda kake yin sallah, akwai wani abu wadda kake faɗa a cikin sallarka, hatta Yahudawa suna adawa da kai akan wannan. Menene? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da Yahudawa suke adawa da musulmi a kansa shine faɗin amin a sallah. Domin sun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan wadda amin ɗinsa ya zo daidai da amin ɗin mala'iku, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa, abin da ya gabatar na zunubansa. To sun san wannan ladan na nan, akwai wannan lada, don haka nan suke me suke adawa da musulmi. To shaidan ya san cewa kana ganawa ne da Ubangijinka, shi yasa yake shiga dukkan wani abu wadda ya shafi lada sai ya yi ƙoƙari domin ya ɓata, don ka tashi a tutan ba kowa. To malam ya ce tariqus sunnati fi babil hajji, a hanyar sunna akan wato cikin babi na hajji. Allah Maɗaukakin sarki wato ya sanya mana akwai cika-cikan musulunci guda nawa? Guda biyar. Tauhidi, kada ta Allah ko? Da sallah, da azumi, da zakka, da hajji. To hajji yana ɗaya daga cikin rukunan musulunci.
To hanyar da za ka bi ka yi wannan aiki idan Allah ya hore maka domin zuwa, domin wannan sai wadda Allah ya horewa. Allah ta'ala ya hore mana baɗi mu kasance gaba mu waɗanda ke zaune a nan muna daga cikin waɗanda za su aikata aikin hajji. Waɗanda suka taɓa zuwa, Allah ta'ala ya nufe su da komawa. Wadda kuma shine na farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar musu, wato ya ba su dama domin su je su sauke wannan farali. To wannan aiki na ƙwarai, yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi? Kafin mu shiga bayanin, akwai hadisi mashuhuri wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Khudhu anni manasikakum", ku ɗauki ayyukanku na hajji daga wurina, ai yadda kuka ga ina yi to haka za ku yi. Khudhu anni manasikakum, ku ɗauka daga wurina ayyukanku na hajji, duk yadda kuka ga ina yi to haka za ku yi. Kenan yana maka nuni wadda ya yi koma bayan irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, an bar masa kayansa. Ba a buƙata ka yi koma bayan haka ko sunkuyan haka. Malam ya ce: wa amma tariqus sunnatil muhammadiyyati fi babil hajji, amma ka sani a hanyar sunna kam ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin babin hajji, fa huwa an yahujja kullu wahidin kama kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ya hujju. Shine ana son kowa ya yi hajji kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji. Shikenan, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi to haka nan za ka yi. Shi yasa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suke yi duk wani abu da za a yi sai wato sai sun yi dab da wato yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya hau abin hawansa wata rana, sai ya karkata kan abin hawan zuwa ga alƙibla, sai da ta yi kamar za ta tafi alƙibla, sai ya karkata ta zuwa inda yake tafiya. Almajiransa suka tambaye shi, suka ce: "Alaga ta malam, me yake faruwa? Mun ga kamar za ka tafi ta can, sannan kuma sai ka juya kai." Ya ce: "Haka na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, shi yasa ni ma na yi irin yadda ya yi." Duk yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya to haka nan suke yi. Wa fi Sahihil Bukhari, hujja ya zo a Sahihul Bukhari, an Abi Huraira radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr Dausi radiyallahu anhu, kala ya ce: Sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa: man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yaumi waladathu ummuhu. Duk wanda yayi hajji alhali bai yi fasikanci ba. Menene fasikanci a aikin hajji? Fasikanci a aikin hajji shine ya ɓata aikin hajjinsa a lokacin da ya shiga ihrami, a sanda aka haramta masa dukkan wasu ayyuka, Allahumma sai dai waɗannan ayyuka na aikin hajji, sai ya je wato ko ya tara da ko da iyalinsa ce, ya yi mai ya yi fasikanci a wannan lokaci, domin ba a buƙata ko iyalinka ne ka tara da ita. Ko kuwa a'a, ya gama ce sai ya ɗora nema, ya yi fasikanci, ya ɗora neman aure. Ko kuwa a'a, ya gama ce wato sai ya ce: "To yanzu na ganki, yanzu na ajiye, na kama, na yi bukin, in muka gama zan zo." To hakan ba daidai ba ne, ya yi fasikanci. Ko kuwa a'a, ya taimaka a ɗaura ma wani aure, ya yi fasikanci in dai yana cikin ihrami, sai in ya sauke ihrami ɗin. Ina ba na fahimta. Dukkan wani abu wadda zai ɓata masa hajji bai je ya aikata shi ba. Walam yarfus, sannan kuma bai yi rafasu ba. Rafasu shine yasassun maganganu, wasu maganganu waɗanda za su kai mutum zuwa ga sabon Allah. Bai yi fasikanci ba, bai yi yasassun maganganu ba, ya aikata aikinsa daidai yadda aka ce ya aikata, ya yi abin daidai yadda Allah yake so, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so. To dukkan wadda ya yi wannan, akwai wani tukuici kuma wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wadda ya wannan yana tare da shi.
Wannan tukuicin shine ƙarashin hadisin nan wanda Annabi ya ce raja'a ka yaumi waladatu ummuhu, zai dawo gida wanke da zunubi a jikinsa tamkar kamar ɗan da mahaifiyarsa ta haife shi a yau. Kamar yadda shi wancan yaron bai da zunubi, haka za ka dawo baka da zunubi a jikinka. Kamar yadda zai zauna ko zai fito duniya ba zunubi, to haka za ka dawo baka da zunubi a jikinsa da jikinka. Wasu na tambaya suka ce to zunubi kowane iri, ko da zunubi ne wadda na yi tsakanina da ɗan uwana, na cutar da shi, na ci dukiyansa, na ƙibiyansa, na yi kaza kaza, wato na ci mutuncinsa da dai sauransu, ko da wannan? Aka ce a'a, tsakaninka da Ubangijinka dai zunubin da ka aikata tsakaninka da Ubangiji, wannan shine Allah Maɗaukakin Sarki zai kankare mashi. Tsakaninka kuma da bawa ɗan uwanka, wannan shine ka yi ƙoƙari ka kankare wannan ko ka kauda wannan, ba don komi ba sai don ka samu ladaddaki masu yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana indahu mazlamatun min akhihi shay'un falyuhallilahu qabla an ya'ti yawma la dinarun wala dirham. Duk wadda gwargwadon ƙwayan zarra akwai haƙƙi na ɗan uwansa wadda ya zalunci ɗan uwan a wurinsa, to ya yi ƙoƙari ya je ya warware wannan zalunci tun kafin ranar da zinariya ko azurfa ba zai yi amfani ba ya zo. To tsakaninka da bawa ɗan uwanka wannan sai ka biya shi. Kai malamai suna cewa hatta wadda ya yi shahada a filin daga, kaga dai shahidi wadda ya shahada a filin daga zai tashi ranar alkiyama, jinin da yake zuba a jikinsa alaman jini ne, amma kuma ƙanshin jini ɗin zai zama kamar turaren almiski, haka za a mayar. Sannan kuma waɗannan su 'yan aljanna ne, aljanna za su, amma duk da haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya yi musu hukunci tsakaninsu da 'yan uwansu. In akwai wani haƙƙi tsakaninsa da ɗan uwansa sai Allah ta'ala ya yi hukunci akan wannan. To wannan shine wani hadisi wanda yake kama da wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfayanil khataya wadh dhunub kama tanfil kiru khabithul hadida. Ku bibi aikin hajji da umra. In Allah ya hore muku ku je ku yi aikin hajji, in Allah ya hore muku ku je ku yi umra. Domin hajji da umra na kankare zunubin bawa a jikinsa, kamar yadda idan wato mai zuga-zugi ya hura wuta a maƙera, ƙarfe ya yi ja, in aka ɗauki ƙarfen aka ɗora a kan uwan maƙera ana daka ta da guduma, ba akwai wani ɗan datti datti ke zuba ba? To haka nan yadda dattin nan na ƙarfe yake zuba, idan shi maƙeri yana bugun ƙarfen, dattin yadda yake zuba, to haka nan datti ko zunubai da ke jikinka za su yi ta sauka a ƙasa. Kaga kenan in Allah ya hore maka zuwa hajji da umra, wannan in kana yi kanka kake yi wa. Mai dukiya in Allah ya baka, ya baka ne domin ka nemi aljanna da ita. Talaka in Allah ya wato barka a matsayin talaka, ya baka dama ne, ya yassare maka lokaci domin ka samu ganawa da Ubangijinka ka nemi gidan aljanna. Kowane daga ciki wato akwai abu na musamman wadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wadda bai bai wancan ɗin ba. Mai dukiya bai da lokacinka, lokacin da kai kake da shi mai dukiya bai da wannan lokacin. Sannan shi mai dukiya kuma abin da zai aikata na neman aljanna, kai baka da wannan lokacin koko baka da wannan farce na susa jikin naka. Kowa da irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Kowane Allah Maɗaukakin Sarki ya sauwaƙe masa gwargwadon irin abin da ya halicce shi a kansa. Wa min tariqi sunnatihi fil hajji, yana daga cikin hanyoyin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin hajji, ihramun nasi Bil mawaqiti allati ayyanaha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama wujuban. Mutane su ɗauki ihrami a miƙati, miƙatin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyana. Mutanen Sham da waɗanda ke ɓangarorinsu, su suna ɗaukan miƙati ne a abin nan Juhfa, a Juhfa. Mutanen Yaman suna ɗaukan miƙatin su ne a Yalamlam. Mutanen Iraq da ma waɗanda suke ta ɓangarensu suna ɗaukan miƙatin su ne a Zatu Irqin. Mutanen Madina da waɗanda suke ta ɓangarensu, su suna ɗaukan miƙatin su ne a ina? A ina? Man sani? Suna ɗauka a Zulhulaifa, baka manta ba shi. Suna ɗauka a Zulhulaifa ko kuma Abiyar Ali, kamar yadda ake kiran sunan unguwan Abiyar Ali, Zulhulaifa. Wannan miƙatin shine dukkan wanda yake buƙatan aikin hajji ko umra, idan ya zo wannan wuri ba zai wuce ba. Da ya zo wannan wuri ba zai wuce ba, sai ya tsaya. Idan ya tsaya a wannan wuri, ya cire dukkan wani kaya wadda yake da ɗinki a jikinsa, ya sanya ihrami a jikinsa. Yana daga cikin sunna, ba dole ba ne. Kafin nan ya sa ihrami, akwai sunnoni na ihrami, shine yanke farcensa, domin kar ya sa ihrami farcen ma ya kama ihrami, ya cire fidiya ya kama shi. Ya cire gashin mara da gashin hamata, domin kar ya je wurin susa jikinsa ya ɓallo gashi ɗaya, fidiya ya kama shi. Ya shafa turare kafin ma ya shiga fa, kafin ya shiga ihrami, domin za mu bayyana abin da ya haramta masa idan har ya shiga ihrami. Sannan wato ya yi wanka, sannan ya sa ihrami. Sannan na daga cikin mustahabbai, mustahabbi ne, an so ya yi nafila raka'a biyu. A wannan lokaci sai ya laffaza me? Ya laffaza niyya. A wannan zuwa zai ce labbaik Allahumma umra in umra zai yi. In hajji ne, labbaik Allahumma. Idan zai yi abin nan kirani, zai yi hajji kirani, sai ya ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Idan umra ne kawai zai yi. Idan kuma zai yi tamattu'i, nan ma labbaik Allahumma umra. Sorry, hajji ifradi nake nufi. Idan hajji ifradi zai yi, a nan ne zai ce labbaik Allahumma umratan wa hajjan. Idan wato kirani zai yi, nan ma labbaik Allahumma umra. Sannan idan ya tafi ba zai cire ihraminsa ba. Wannan shine bambanci tsakaninsa da hajji tamattu'i. To idan ya sanya ihrami, abubuwa waɗanda suka haramta masa, ba zai rufe kansa ba, ba zai rufe kansa ba. Ɗaya kenan ko? Ba zai yi aure ba, ba zai taya a yi aure ba, ba zai nemi aure ba, ba zai yi tsintuwa ba, ba zai yi abin nan ba, abin nan farauta ba, ba zai taimaka a yi farauta ba, ba zai kusanci iyalinsa ba, ba zai sanya turare ba, ba zai yi yasassun maganganu ba, ba zai cire wani abu daga cikin jikinsa ba. Waɗannan abubuwan su ba a buƙata ya yi su. To tun wannan lokacin zai soma talbiya: labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. A haka nan zai yi ta yi, ba zai daina ba sai in yayi ido huɗu da Ka'aba. To a waɗannan wato miƙatoci, in a Juhfa, idan a Yalamlam, idan a Zatu Irqin, idan a Zulhulaifa, waɗannan wurare gaba ɗaya, to a wurin ake buƙata ka ɗauki ihrami. Ba wai mutum sai ya wuce ya shiga cikin Makka ya je ya ɗauki ihrami ba.
Wadda ya zo da niyan yin umra ko hajji, sai ya zo ya wuce miƙati, bai ɗauki ihrami a wurin ba, sai da ya shiga ya je ɗauki ihrami, fidiya ta hau kansa, dole sai ya yi yanka, sai ya zub da jini. Ina fata na fahimta. To wannan shi ake faɗa. Don haka a wurin za a ɗauka wajibi ne. In dai har mutum ya yi niyan shiga Makka domin yin umra, to ga abin da zai yi wujuban. Wannan na daga cikin sunna. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a sahihul Bukhari hujja akan haka, an Anas ay an Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbasin, Allah ya ƙara musu yadda, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, waqata li ahli al-Madina Dhul Hulaifa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya wa mutanen Madina Dhul Hulaifa, wannan wuri na Dhul Hulaifa, a wurin za su ɗauki ihraminsu. Wa li ahli Sham, sannan kuma mutanen Sham da waɗanda suke ɓangarorinsu kamar mu kenan, za su ɗauka a Juhfa. Juhfa. Sannan wali ahlil Yaman, da mutanen Yaman da waɗanda suke ɓangarorinsu, Yalamlam, a wannan wuri mai suna Yalamlam, a nan za su ɗauka. Wali ahli Najdin Karnul Manazil, mutanen da suke Najd da waɗanda suke ɓangarorinsu shine za su ɗauka a wani wuri da ake kira Karnul Manazil. Sai ya ce fahunna lahunna, su waɗannan wuraren na mutanen nan ne, na garuruwan nan, wadda za su zo ta ɓangarorin nan a wurin za su ɗauka. Waliman ata alaihinna, da dukkan wadda zai biyo ta wurinsu, duk wadda zai biyo ta wurinsu to a nan zai yi. Min ghairi ahlihinna, ko da ko shi ba mazaunin wurin ba ne. An fahimci bayanin? Ah, yanzu ai mu muna ɗauka a Juhfa, mu mutanen Juhfa ne, mu mutanen Najeriya ne, nahnu ahlu Nigeria, alaysa al-amru kadhalik? Aywa, nahnu min Nigeria, lakinnana idha jawazna bi Juhfa sai mu ɗauki me? Sai mu ɗauki ihramin mu a Juhfa. Wannan shi ake nufi. Mimman kana yuridu al-hajj, mimman kana yuridu al-hajj wal umra, wato ga wanda yake son aikin hajji ko umra, in dai ya biyo ta nan to sai ya ɗauka. Faman kana dunahunna famin ahlihi, famin ahlihi hatta anna ahla Makka yuhilluna minha. Wadda wato ya wuce waɗannan wuraren, wadda yake gaban Juhfa, to in ya tashi sai ya ɗauki ihraminsa daga gidansa. An fahimci bayani ko? Shi a wurin yake, shi a wurin yake. Wadda gidansa yake gaba da Zulhulaifa sai ya ɗauka a nan. Wadda gidansa yake Karnul Manazil sai ya ɗauka a nan. Wadda gidansa yake abin nan Yalamlam, gaba da Yalamlam sai ya ɗauka a nan. Sai ya ɗauka. Wadda gidansa yake gaba da Zatu Irqin sai ya ɗauka a wannan wurin. Ya ce har mutanen Makka idan za su je su yi umra, kowa zai ɗauki umransa ne a ina? A gidansa, a wurin iyalansa, ba wai zai fita waje ba ne. Wa min ɗariƙi sunnatihi fil hajji, yana daga cikin hanyoyin sunnar sa aikin hajji, dukhulu Makkata bisaniyatil uliya wal khuruju min as-saniyati sufla nadban. Yace a hanyar nan ta wato as-saniyatul uliya, ta nan ya kamata a shiga Makka. Sannan an zo fita kuma a fita ta ɓangaren as-saniyatu sufla. Amma wannan sunna ne, ba dole ba ne. Yanzu misali in aka ce kowa sai ya shiga ta wannan ɓangare, ba zai yiwu a ce an shiga ɗin ba. In ka ga dodon da ke shiga abin na da yawa. Wadda ya samu dama ya yi haka to alhamdulillahi, wadda ya ga wadda bai samu yin haka ba shi kenan. Wa fi sahihil Bukhari, Ya zo a Sahihul Bukhari an Ibn Umar, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda. Kala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu yani Makka min as-saniyyati al-ulya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shiga Makka ta ɓangaren nan na as-saniyatul ulya, wa yakhruju minha, yana fita kuma daga Makka min as-saniyati sufla, ta wato unguwan nan ta as-saniya as-sufla. Wa min dariqi sunnatihi fil hajji hina ar-ruju'i minha, ya ce yana daga cikin hanyoyin sunnarsa a aikin hajji a yayin dawowa daga aikin hajji din, at-takbiru thalatha marratin ala kulli sharafin min al-ardi, wato kabbara sau uku ga dukkan wani wuri maɗaukaki na ƙasa. Misali, ka zo wucewa sai ka hangi Ka'aba, za ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Amma wannan sunna ne, in baka faɗa ba ba wani damuwa. Wa fi sahihil Bukhari, ya zo a Sahihul Bukhari an Abdullahi Ibn Umar, an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, idza qafala min ghazwin, idan har wato ya kamo hanya zai dawo daga yaƙi, au hajjin, ko kuwa a'a daga hajji, au umratin, ko umra, yukabbiru an kulli sharafin min al-ardi salasa marratin. Duk wani wato wuri maɗaukaki a doron ƙasa, idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa kusa da shi, yana yin kabbara sau uku. Summa ya ƙulu, ƙarshen sai ya ce, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Aibuna ta'ibuna abiduna sajiduna li rabbina hamiduna, sadaqa Allahu wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Abinda wannan ke nufi, babu abin bautawa da gaskiya a bisa cancanta sai shi Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Lalle mulkin duniya da lahira nashi ne, godiya da yabo nashi ne, shi yake rayawa, shi yake kashewa. Lallai dukkan komi Allah Maɗaukakin sarki shi mai iko ne a kansa. Allah mai iko ne a kansa. Don haka aibuna, muna masu dawowa daga tafiyanmu, ta'ibuna, muna tuba daga abin da muka aikata na zunubai a wannan tafiya namu, abiduna, muna bautata wa Allah yadda Allah yake so, sajiduna, muna sujada zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Waɗannan gaɓoɓi guda bakwai ba mu rusunar da su ga kowa sai ga Allah. Lirabbina, ga Ubangijinmu, hamiduna, muna gode wa Allah Maɗaukakin sarki. Sadakallahu wa'adahu, domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaskata alkawalinsa. Wa nasara abdahu, Ubangiji ta'ala ya taimaki bawansa. Wa hazama al-ahzaba wahdahu, Ubangiji ta'ala wato ya tarwatsa runduna shi kaɗansa. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Malam ya ce, intaha bayanu tariqi sunnatil muhammadiyyati fi babil hajji ala sabili tanbihil uqala ila ala sabilil ihsa. Wannan wato ya ce bayanin sunna ta annabi sallallahu alaihi wasallam cikin babin hajji ya tike. Wannan a bisa a hanya da ta shafi a tunawa mai hankali, ba wai an game maka abin duka ba, a'a, an ɗan tsakuro maka wani abu ne. Domin in aka ce za a kawo babin hajji yadda za ka fara har inda za ka ƙare, abubuwan suna da yawa. Wannan dai an ɗan haska maka tocila ne, an nuna maka cewa akwai waɗansu abubuwa waɗanda watakila mutane ke mantawa da su, amma kuma waɗannan abubuwan sunna ne. Don haka sai aka haska maka. Sai ya ce, Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Akwai lokaci ko dai mu dakata anan? To, za mu dakata anan bi iznillahi ta'ala.
Sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Saboda tunanin gobe sun ce za su yi zanga-zanga, haka ne? To, Allahu alam. Allahu.